Kun fi so a yi ta zama a ce Bello Turji ya mutu yau, a yi ƙaryar an kashe mai mutum 300. In ana kashe mai mutum 100, mutum 300, yadda ake fitowa ana ƙaryatawa, ana karɓar kuɗin ƙasar ku ana cinyewa, inda da gaske ne an kashe shin ko ana kashe mutanensa, da su nawa za su rage? Yanzu nasarar da Malam Iyu gudun zuwa Bello Turjin nan, sai da ya je karɓo mutane kusan sau biyu zuwa uku. Me yasa hasada take damun ku? Me yasa ba za ku kalli abin da ake yi a faifai ba? A'a, wanda yake yi ne ya dame ku. Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, sai kun mutu wallahi da bakin cikin sa. Mahasada, makiya Allah, tsinannu, la'anannu.
Martanin Sheikh Usman Hamza Albayan kenan ga masu yi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bita da kulle da zagon ƙasa a ƙoƙarin sana dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya ta hanyar sulhu, wanda aka samu a ɓangaren wasu daga cikin malaman addini, 'yan siyasa, har ma daga magarin al'umma suna ƙalubalantar wannan lamari. Sai dai kuma a nasu ɓangare har yau babu wata gudunmawa da suka taɓa badawa domin wannan yanki na mai zauna lafiya. Sai dai cece kuce na fatar baki. Ga dai cikakken saƙon daga bakin Sheikh Usman Hamza Albayan.
Akan magana akan sulhu, magana akan sulhu da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, daga cikin mafi yawancin abin da mutane daga magarin jama'a suka jahilta game da sulhu, sun fa ɗauka kawai malam tsigau ɗinsa ne yake ɗauka shi karan kansa a matsayin shi na malami mai capacity. Suna ganin a matsayinsa na malami mai capacity, yana ganin yana da capacity da shi ya isa ya je ya tattauna da jami'an tsaro, ya tattauna da bandit, ya zo ya ba wa gwamnati rahoto. Wasu abin da suke gani wai shi kaɗansa tsigau yake zuwa yi wannan abin saboda jahilci. Ba san cewa a na farko, don akwai masu cewa a duk ƙasar nan shi kaɗai ne malami, me yasa a Zamfara babu malamai ne? A Katsina babu malamai ne? Shi kaɗai ne malami a ƙasar nan, don me za a ce sai shi ne zai jagoranta? Wannan yana daga cikin duhun jahilcin da yake damun mutane. Akwai wanda ya tambaya jiya, wai duk Zamfara babu malamin ne da zai je gurin Bello Turji sai Malam Asadus Sunnah? Akwai su a Zamfara, amma in ba hassada kake ba, ka tsaya ka ji da kyau. Shi malam shi ke jagorantar kwamitin, amma akwai malamai sama da mutum 20 waɗanda 'yan jihar Zamfara ne suna cikin kwamitin. Akwai sama da mutum 20 'yan jihar Zamfara ne, akwai su a ciki, akwai su a Shinkafi, akwai su a cikin Gusau, akwai su a Ƙauran, akwai su a ko'ina. An ɗebo su suna cikin kwamitin, amma ba dalili ba ne sai an fito an gaya maka ko an bayyana maka su, saboda aiki ne na tsaro. Akwai su, akwai malaman Kaduna, akwai na Kano, akwai na Gombe, akwai na Adamawa, akwai na Plateau, akwai na Abuja. Matsala ce ba ta jihar Zamfara kaɗai ba, matsala ce ta ƙasa. Da haka duka akwai wakilai daga kowace jiha a cikin wannan kwamitin. Da haka masu ganin cewa wai shi kaɗai ne malami, me yasa ba a ɗauko wani malami a Zamfara ba? Ai akwai Supreme Council of Ulama, akwai waye, akwai waye, me yasa ba a ɗauko su ba? In ba hasada kake yi ba, ka yi haƙuri. Akwai mutanen Zamfara a ciki, amma ba dole ba ne sai ka san su, ba dole ba ne. Amma dai ita gwamnati Amala Asadus Sunnah ta yadda ya zama jagora, ya zama shugaba, shine kawai matsalar. Shi sa wannan shi ke damun wasu da yawa, suna ganin su suka cancanta. In jawo wanne su suka san tsaro, su suke magana akan tsaro, ya kamata su za a kira a sa su a cikin harkar security, a sa su a cikin harkar tsaro. To an ki a sa su, wannan yasa suka koma suna jagoranta, suna ganin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bai yi kwari, bai kai ba, bai da girman da capacity da zai zo ya jagorantu waɗannan malaman domin a kawo sulhu a ƙasar nan. Suna ganin matsayinsa da matakin da ya taka a ƙasa, suna ganin bai kai yayi wannan ba. Wannan shine babban hassada da ciwon da yake damun wasu da suke fitowa su yi sukar wannan abin. Mun riga mun sani. Wasu kuma dalilin da yasa suke sukar, saboda wato ainihin malam ya saba da su a siyasance. Suna ganin malam fa ko da aka yi zaɓen 2023, shi fa Atiku Abubakar ya goyi baya, ba Tinubu ba. To ya za a yi kuma a zo a sa shi wani jagoranci a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, bayan su ne suka yi MM, su ne suka yi Muslim Muslim? Da haka tun da haka ne sai sun soki abun, kuma sai sun gurguza abun. Suna ganin ai su ne a haƙƙu, su suka cancanta a sa su su yi wannan abun. Kar ka daɗa, kar ka raga, wasu wannan matsalar ci, ba wani abu ba.
Amma in ana magana ta adalci, in mutum ba hassada ce ke damunsa ba, ka kalli sulhun. Don Allah, daga ba lokacin da Malam Asadus Sunnah ya fara wannan maganar sulhun zuwa yau, don girman Allah, an ci gaba ne a tsaro ko an ci baya ne? Wannan tambayar ina son ɓangarori kamar uku su amsa min. Don Allah, ga tambayar kamar haka: daga fara wannan matsalar ta sulhu da malam ya fara zuwa yau, wanda malam yana da kusan wata 11 kenan yau yana tattauna wannan matsalar, daga fara ta zuwa yau, don Allah, an ci gaba ne a ɓangaren tsaro ko an ci baya ne? Sannan ina son mu ji tsoron Allah wajen ba da amsar, mu sa tsoron Allah a wajen bayar da amsar. An ci gaba ne ko an ci baya? Sannan in ka tashi amsawa, ka kalli halin da tsaron yake a baya, ka kalli halin da yake a yau, sannan ka ba da amsa a kai. Sannan in son samu ne, mutanen Kaduna, yankin Birnin Gwari, yankin Giwa, yankin wato ainihin waɗannan ƙauyukan su Mai Daro da sauransu, su ba da amsa, shin don Allah su ci gaba suka samu ko ci baya? Har yankin mutanen Zaria ta wasu ɓangarori da kudancin Kaduna. Sannan inda jami'in tsaro shi ma ya ba da amsa, don Allah, su a security a taƙaice, don Allah, shin wannan matsalar gaba a ci ko baya a ci ko ba komai? Kasuwar da ta shekara kusan 9 a Birnin Gwari ba ta ci, da Bahaushe da Bafulatani da Gwari da Gwandare da wacce tsiya ce, duka ba sa iya cin kasuwar. Kasuwar ta mutu saboda matsalar tsaro. Malam Asadus Sunnah da ya shiga Birnin Gwari, ya shiga ɗaya, ya shiga biyu, ya shiga uku, sai gashi har da gwamnatin jihar Kaduna ɗin gurungum, ga gwamna da kansa ya zo ya jagoranci buɗe wannan kasuwar da ta shekara 8, 9 ba a buɗe ba. Sai ga gwamna ya zo da kanshi, da mu a ciki, da mu a zo a buɗe wannan kasuwar, da dukkan jami'an tsaron gwamnati da dukkan wakilai, a zo a ƙaddamar da buɗe, aka kira Fulani, aka kira Hausawa, aka yi nasihohi, aka buɗe kasuwar. Tun daga ranar a buɗe ta da bismillah, har yau kasuwar tana ci. Shin wannan abun ƙarya ne ko gaskiya ne? Masu suka sulhu, don Allah ku fito ku ba da amsa akan wannan. Daga cikin 'yan siyasa, daga cikin malaman da suke sukar abin, shin wannan don Allah ƙarya ne ba a yi ba abin nan Gwari, ko an yi? In an yi, don Allah ci gaba ne ga al'ummar yankin ko ci baya ne? Shin ci gaba ne ga tsaron ƙasar nan ko ci baya ne? Don Allah, in ba hasada mutum ike ba, don Allah ku fito ku ba da amsa. Ko ƙarya ne kasuwar ba ta ci, ko ƙarya ne ba a buɗe ta ba, ko buɗe ta sharri ne, ko buɗe ta da aka yi don samun zaman lafiya shi ma wani bala'i ne a ƙarawa al'umma? Don Allah ku fito ku abin nan. Sannan sojoji fa da ake yaƙin a shekara 8 nan ba su iya samun wannan nasarar ba. DSS ba su samu wannan nasarar ba. 'Yan sanda ba su samu wannan nasarar ba. Dukkansu ba su samu wannan nasarar ba, sai Allah ya kawo ta a hannun Malam Asadus Sunnah. Yau ana cin kasuwar. Titin Birnin Gwari shekara 7 shine titin da har ciyawa sai da ta fito akan kwalta saboda daina bi da akai, ya zama kamar hanyar lahira. Yau ana bin hanyar komai dare zaka buga motar ka kabi. Shin don Allah ina tambayar ku, da ku da kuke sukar wannan abin da malam yake yi, da waɗanda hassada ce, don Allah, don girman Allah, da muka ce an buɗe wannan titin na Birnin Gwari, ba a tara mutane, ba a kama mutane, ba a kashe mutane, don Allah ƙarya mu faɗa ko gaskiya mu faɗa? Shin ƙarya ne da aka ce an buɗe titin? Ƙarya ne cewa aka yi an buɗe amma ba a buɗe ba? Da mu ce an kama mutane a gurin, don Allah ƙarya ne ko gaskiya ne? Don Allah ku fito ku ba da amsa. Ko buɗe hanyar Birnin Gwari da ai ana binta ana wucewa, ko shi ma sharri ne, a batta a rufe ba a bi saboda matsalar tsaro shine alkhairi? Wai me yasa mu in dai alkhairi ba ta wajen mu ya zo ba, me yasa muke bakin ciki, muke hasada? Kwanan nan da ta samu naka ya biyo ta gurin, Ya ce wallahi bai tunanin zai ƙara bin wannan hanya ba sai bayan duniya ya bar duniya, amma sai gashi daga Yawuri ya keto ta Birnin Gwari har tafiyar dare yi akan wannan hanyar. Ku tambayi duk direbobi. Kafin ka amsa tambayar nan da nake yi a comment section, ko kuma ka turo da sako, ko ka kafe ni kamar raddi, don Allah in kana da wani direba da yake zuwa Lagos da Kaduna ko Kano, ka kira shi ka ce ana bin titin Birnin Gwari ko ba a bi. Ko ka ki ko ka so, nasarar Musa Yusuf Asadus Sunnah ce wannan nasarar. A shekarun nan guda 12 da ai ana fama da wannan matsalar, yaƙin bai sa an buɗe hanyar ana bi ba. Haka za a tara mota 50, mota 100, jami'an tsaro gaba da baya, sannan su raka mutane zuwa Birnin Gwari daga baya bayan nan. Amma yau kai kaɗai ba kowa za ka kaɗa mota ka kai Birnin Gwari. Don Allah, wannan nasara ne ko ba nasara ba ne? Kuma kalli duk masu sukan sulhun nan, da yake wata manufa ce ɓoyayya a ransu, sun ƙi tattauna nasarar da a samu wadda ita ta ba malam ƙarfin gwiwar a shiga Zamfara. Sun ƙi tattauna nasarar da a samu a Kaduna. Sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna. Dan abu ne da in kai musun shi kamar kai musun mutuwa ne, ka ce ƙarya ne ba a mutuwa. Kaga ba abin da za mu ɗauke ka face mahaukaci, face mahaukaci. Sannan gaba ta gaba akan maganar sulhu, da yawa daga cikin jahilcin malaman da suke magana da waɗanda suke rubutu a comment section, sun ɗauka malam tsigau ɗin shi ne yake ɗauka, babu wai wani ɗan Zamfara ko kuma babu wani cikin kwamiti ko kuma babu kaza babu kaza, shine malam yana ganin ya isa. Su sun ɗauka ai malam ma shi kaɗai yake abin, ba san cewa harkar nan har da jami'an tsaron ake yin ta, da su yake aikin, da kuma goyon bayan su yake aikin. Malam in jiha ya zo a Kaduna, na sani duk fitar da ayi sai an ba da shi, sai an ba da wato motocin sojoji da su rakiya, sai an ba da DSS da za su yi rakiya, kwamishinan 'yan sanda sai ya ba da wakilinsa da zai yi rakiya. Duka haka ake yin wannan abin. Haka ake yi. Duka sai an bayar da shi. Abin da ake yi kenan. Sai an bayar da waɗannan wakilci, sai an bayar da wannan wakilci. Akwai sojoji, akwai jami'an DSS, akwai 'yan sanda. Sannan za a tattauna da shugabannin gari. To wasu sun ɗauka wai tsigau ɗinsa yake zuwa. Yanzu wannan nasarar da muka yi, bari in dawo kanta. Mu bar maganar nasarar Birnin Gwari, ka dawo Bello Turji da malam ya zo. Tun da malam tun da ya zo ya magana Bello Turji, duniya ta ɗau zafi, hankalin mutane ya tashi. Malam ya je gurin Bello Turji, dama kaza, ashe an san inda yake. Dama ya ce maka ba san inda yake ba? An san inda yake mana. Amma ai ya gagari al'umma ne, ya gagari gwamnati, ya gagari al'umma, ya gagari kowa. Saboda mutane ba san waye Bello Turji ba, san waye mai yaƙi ba, ba sani ba. Kun fi so a yi ta zama a ce Bello Turji ya mutu yau, a yi ƙaryar an kashe mai mutum 300. In ana kashe mai mutum 100, mutum 300, yadda ake fitowa ana ƙaryatawa, ana karɓar kuɗin ƙasar ku ana cinyewa, inda da gaske ne an kashe shin ko ana kashe mutanensa, da su nawa za su rage? Tunda kun san mutum ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Tunda ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Amma yanzu nasarar da malam iyo gudun zuwa Bello Turji nan, sai da ya je karɓo mutane kusan sau biyu zuwa uku. Mutum nawa malam ya karɓo a gurin Bello Turji? Adadin mutanen da Bello Turji malam ya karɓo a hannun Bello Turji, ba don sakamakon zuwa a fara tattaunawa da shi ba.
A shekara 8 jami'an tsaro ba su karɓo waɗannan mutanen a hannunsa ba. A shekara 8 yaƙin bai karɓo su ba, amma malam ya karɓo su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kwata-kwata a ƙasa da wata ɗaya malam ya karɓo sama da mutum 100 a hannun Turji. Kai yanzu don Allah ina tambayar ka, wannan karɓo sun alkhairi ne ko sharri? Don Allah ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya mana. A ci gaba da bar su a hannunsu su ci gaba da shekara shekaru, soja bai iya zuwa, soja bai iya karɓo su, shi yafi alkhairi ko ma a shiga tsakani a je a karɓo su, zo su ci gaba da rayuwa yadda mutane suke, shi kuma a fara tattaunawa da shi a gaya za a dakatar da kama mutanen nan, tun da yaƙin nan an yi, an yi, an yi yaƙi, tun da akwai bara gurbi a cikin jami'an tsaro, akwai bara gurbi a cikin mutanen gari. Informan nan duk yadda kake kin Bafulatani, to kasan kuma informa cikin Bahaushe yake, kuma babu yadda za a yi Fulanin su iya aiki ba Bahaushe, wanda shine informa. Kuma informan nan suna da su har a cikin gwamnati, har a cikin mutanen gari. To haka kake so a ci gaba da sunan wannan yaƙin, da sunan ana yaƙi, a ci gaba da kama mutane saboda mutane ba ku da adalci, saboda mutane ba ku san me ya kamata ba, ba ku da tunani, ba ku da nazari, ba ku da hankali. Yanzu idan karɓo waɗannan mutanen kawai da shi kaɗai ne aikin da yi a gurin Bello Turji, a sauƙi aka samu karɓo su, koko shi ma ƙara jefa mutane da al'umma aka yi a cikin bala'i? I'm asking you. Me yasa bakar hasada take damun mutane ne? In dai ba su suka yi abu ba kawai ba a yi daidai ba. Malam ya karɓo ma sojoji bindiga wanda ake sa ta saman mota, wanda alal aƙalli kuɗinta ya haura miliyan 150, wanda su ba su iya karɓo ta ba. Bello Turji ya ba da wasu makamai bayan wannan bindigar, alamar cewa ya yadda a zo a tattauna, wanda ba za su karɓi ba in ba din ta dalilin tattaunawa ba. Inda malam ɗin ya je, babu sojan da ya taɓa zuwa gurin duk Najeriya. I'm proud. Babu wanda ya taɓa yin wannan duk faɗin Najeriya. Babu shi, babu shi. Inda malam ya je wannan aikin, babu wanda ya taɓa zuwa gurin, babu, duk Najeriya babu. In kuma akwai shi, ya fito ya ɗaga hannu ya ce shi ya je gurin. To ba don sasancin ba da sulhun da neman maslaha, ta ya za a iya takawa a je gurin? Ta ya za a je gurin? Tura mun ƙofar nan, ina sauran fa? To aje a kawo, aje a kawo. Ta ya za a je gurin? Amma ta dalilin sasancin da maslaha, malam ya taka ya je har inda yake, ya yi magana da shi. Inda in za a shekara 10 jami'an tsaro haka za su yi ta zuwa ana kashe su. Yanzu a labarin da a zo a yaɗa na ƙarya, an kashe ɗan Bakwalo, an kashe wa Bello Turji mutum kaza, an yi kaza, an yi kaza, zunzurutun ƙarya ne fa. Kwata kwata ko mutum uku ba a kashe mai ba. Shi kuma ya kashe sama da mutum 70. Wanda duk ya ce ƙarya ne, Allah ya tsine wa mai ƙarya, ni da shi. Amma sai a zo a juyar da magana a ce shi a kashe wa mutum 100 da wani abu, bayan ko mutum uku ba a kashe mai ba. Ya kashe soja, ya kashe askarawa, ya kashe waɗannan waɗanda aka kwaso, an je an kashe su. Ya karɓa mota ya ƙona ta, ya karɓa bindigunsu ya kashe su. Wannan haka za a yi ta yi haka shine ribar? Don Allah wannan ci gaba ne? Yanzu da abin da sojojin suke yi su rasa rayukansu, yanzu da a shiga sulhun nan babu wa mutum guda da aka kashe cikin wanda suka je sulhu, kuma an karɓo rayukan waɗanda su kuma suna can a zaune. Don Allah an ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? A bar su a cikin wannan bala'in al'ummar da aka karɓo shi ya fi, ko kuwa da suka a kansa? Me yasa? Me yasa? To mu bar maganar Bello Turji. Ai ko jiya Bello Turji bidiyon da ya saki shekaran jiya, ai yayi magana. Ai gashi nan kullum sai a ce ana ya ƙasa yana fitowa yana magana. Kai kaga ko alamun rashin lafiya ko ciwon kai ko wani a tare da shi? In mutumin nan ya yarda an sasanta, an tattauna, ya faɗi abin da yake ganin za a iya A ɗauka mu nan mu faɗa abin da muke ganin in an bi shi za a zauna lafiya. Zaman lafiyan bai fi ba a yi ta ƙarya yaƙi shekara nawa ana cewa an kashe Bello Turji, sai an yi magana akan shi sai ya fito i bidiyo don ka gane lafiyar salau, ba ma mai ɗaga mai hankali. Me yasa hasada take damun ku? Me yasa ba za ku kalli abin da ake yi a faifai ba? A'a, wanda yake yi ne ya dame ku. Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, sai kun mutu wallahi da bakin cikin sa. Mahasada, makiya Allah, tsinannu, la'anannu. Me yasa ba za ku zo ku kalli abin da ake yi a faifai ba? Ku kalli sulhun, shin ya ba da natija ko bai bayar ba? Ya ba da nasara ko bai bayar ba? Daga fara shi zuwa yau, don Allah wace nasara aka samu, kuma wanne ci baya aka samu? Sannan fa malam sulhun nan da yake ba fa cewa yake a bar yin yaƙin ba, a'a, masu yaƙi na yin nasu, shi kuma yana wa, shi kuma yana yin nashi. Shi bai ce a bar yaƙi ba, ba cewa yi a bar yaƙe-yaƙe ba, a'a, masu yaƙi na nasu, shi kuma yana nashi. Mu dawo sulhun, mu dawo kafin mutanen da muka karɓo jiya, shekaran jiya, kafin magana a kansu. Daga cikin masu suka da zagi, daga cikin har wasu daga cikin ahlus sunna da wasu daga cikin mutane, daga cikin dalilin da yasa suke zage-zagen da suke yi, daga cikin dalilin da yasa suke maganganun da suke yi, daga cikin abubuwan da yasa suke faɗan maganganun da suke faɗa, to daga ciki akwai wai malam yana haɗuwa da 'yan ɗariƙu saboda kuɗi ne, saboda al'amari ne na gwamnati, wai malam yana haɗuwa tare da shi da 'yan ɗariƙu wajen yin wannan aikin. Da haka haɗuwa tsakanin ɗan izala ɗan ɗariƙa, wannan ai bid'a ne, wannan ba daidai ba ne, wannan kaza. Wanda duk yi wannan maganar, masu da'awar salafiyar nan muna kallon suna yin wannan maganar, su ma jahilai muke ɗaukar su, wawaye da ƙiƙai wanda ba san me suke yi ba. Bari a gaya muku in ba ku sani ba jahilai, harkar shiga sasanci tsakanin bandit da al'umma ba ta yadda za ka yi ta babu ɗan ɗariƙa a ciki, ba za ta yiwu ba. Kamata ima a ce 'yan ɗariƙan ma sun fi malaman ahlus sunna yawa a cikin maganar tattaunawa akan bandit. Abin da ya kamata kenan. Me dalili? Dalili kuwa shine bandit ɗin nan 99%, 99% ɗinsu gabaki ɗayansu 'yan ɗariƙa ne. Bai wuce kaso ka ce kashi 1 a cikin 100 su ne ba su da alaƙa da ɗariƙa ba. Dabobinsu da gurarensu za ka gansu da hoton Inyas a wuya. Bindigarsu za ka ga sun manna hoton Inyas, baburansu hoton Inyas, rediyoyinsu a hoton Inyas, ko ina sun makala abubuwan da ka gansu yana maka alamar cewa a 'yan Tijjaniya ne. To ba yadda za ka je sasanci wa mutum babu ɗan uwansa a ciki, dole ka ɗau ɗan uwansa. Yanzu akwai wanda da kaje zai tambaye ka ina Ɗahiru Bauchi, ina Ibrahim Ɗahiru Bauchi, ina wane, ina wane. To tunda ba za ka iya zuwa da Ibrahim ba ko Ɗahiru Bauchi, sai ka ce to ga wakilinsa mai ɓaro ta. Ɗahiru Bauchi baya nan amma ga wakilinsa. Ina wane wane, sai ka ce to ga wakilinsa, wato ainihin Malam Abubakar Maɗatai ko wasu daga cikin malaman ɗariƙa da ake tafiya da su. Da haka ka zo kana zargin wai malam ya haɗu da 'yan ɗariƙu ko ana ganin hotonsa da 'yan ɗariƙu, yana wato ainihin yana magana akan 'yan ɗariƙu, ka zo kana wannan maganar, yana nuna jahilcinka ne kai mai yin ta, saboda baka san aikin da ake ba kuma baka san abin da ake zuwa yi ba. Abu ne da dole sai an haɗa da 'yan ɗariƙu, saboda waɗanda ake ƙoƙarin a shiryar ko su tsagaita wuta al'umma ta zauna lafiya ko a karɓo wasu a hannunsu, su wannan al'ummar su kuma 'yan ɗariƙun ne, ba san komai ba sai ɗariƙa. To dole sai an je da na gida ake cin gida, sai an je da 'yan uwansu. Wannan maslahar ce ta sa za ka ga malam da mai barota, za ka ga malam da Abul Fatahi a baya, za ka ga malam da waye. Har shi wannan Munir Kozan, dalilin da yasa aka kira shi kenan a matsayin shi na 'yan ɗariƙa, ya zo ya cire 'yan uwansa 'yan ɗariƙa daga cikin bala'in da suke ciki.
Inda da za mu cire kanmu, babu wani bandit Ahlus Sunna. Amma 'yan ɗariƙu ne, suna da awar ɗariƙa, suna da awar mabiya Shehu Ibrahim, suna da awar mabiya Tijjani. Dalilin da sa aka kira su kenan, saboda 'yan uwansu ne. In suka yi musu lafuzza da magana irin ta ɗariƙa, suka gansu da carbi, suka gansu da hotuna, za su ji cewa eh, ashe akwai 'yan uwansu a cikin tawagan nan. Babu wata hikima bayan wannan, babu wani abu dalili bayan wannan, babu shi. Da haka mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A'a, an haɗa kai da 'yan ɗari, wawa jaki, baka san me ake yi ba, da ƙiƙi kawai. Sai ga wanda bai san komai ba ya zo yana magana. Baka san aikin da za a ba, baka san gurin suwa za a je ba. Gurin 'yan ɗariƙun za a. Wanda in muka ce mu cire hannun 'yan ɗariƙa a cikin harkar gabaki ɗaya, akwai yiwuwar su waɗancan ba za su yarda da mu ba ma, don ba aƙidar mu ɗaya da su ba, ba addinin mu ɗaya da su ba. To dole a ɗauna su in sun je su ga eh, mun haɗu ne fa don al'umma, so muke al'ummar ta zauna lafiya, da 'yan ɗariƙunmu da 'yan izalanmu da duk kowa, so muke a haɗu a zauna lafiya, ba da yaudara mu zo muku ba. Sannan sulhun nan fa ba fa cewa ake wai da mun je gurin wani bandit kawai shikenan ya daina ɗaukar mutane gaba ɗaya an zauna lafiya ba. A'a, a je kawai a tattauna ya ɗagaita wuta ko na wata ɗaya ne, samun sauƙi ne fa, nasara ne a sulhu. A je a tattauna da shi ya bada bindiga ɗaya a maiwa da jami'an tsaro, shi ma fa nasara ce fa. A je kawai a tattauna ya bada mutum 10 ko 20 dalilin sulhu, wannan ma fa nasara ce. Balantane wanda zai iya cewa ya tuba ya bari, wanda shi wannan shine long process. Wannan fa duk yana daga cikin nasarori, ba wai kawai wai su aje bindiga gaba ɗaya ake magana ba shine kaɗai nasara. Banza, wanda bai san me yake ba, ba shi kaɗai bane nasara. A karɓo ran mutum ɗaya a hannunsa kaɗai nasara ne, sulhu ya samu nasara. Su ɗagaita wuta na wata ɗaya kaɗai, an yi nasara a sulhu. Mu gangaro inda mu je jiya, shekaran jiya, ni da ni aje aka karɓo waɗannan mutanen, muka karɓo ne mutum 42. Wannan malam yana ta hanyar da zai taho da saura insha Allah. Mu muka zo mi magana, muka yi surutu, muka yi hayagaga akan bidiyon al'ummar da aka nuna suna mutum 200 da wani abu na wani ƙauyuka daga cikin ƙauyukan ƙauren Mafara, ƙauyen Maradu, Ƙauren Namoda. Mu zo muka yi bidiyoyi, muka ɗau zafi akan gwamnati da jami'an tsaro. Mu ɗau zafin da mu ɗauka. Malam ya ce to a kira Albayan a je da shi ya ga yadda za a yi wannan jihadin da yadda za a karɓo waɗannan bayin Allah. Malam ya kira ni a tafi da ni. Ka zo ka ga, na rantse da Allah babu wani abin duniya da zaka ɗauka ka bani in jefa kaina a wannan halakar da na shiga in ba din tsarkake niyya da yi da ikhlasi ba. Wallahi kuma wallahi in ba din malam ba bayan ikhlasi ko wallahi ba wanda ya isa ya kira ni zuwa ga wannan al'amarin ji, babu shi wallahi. Amma mun yi surutu cewa mutanen na cikin bala'i da musiba, gashi nan mun yi magana, nayi a darasi na na Riyadu Salihin, nayi a darasi na na Sharhu Sunna, nayi a mimbarin Juma'a cewa ga mutane a cikin musiba da bala'i an zara ido. Malam ya bada rayuwarsa da lokacinsa a tafi a ɗauko su. To wani jahilin ya ɗauka wai haka kawai malam yake tafiya. Tun daga Kaduna mota huɗu na sojoji suka raka mu. Da suka kai mu Funtuwa, motar sojoji daga Zamfara suka karɓe waɗannan sojojin na Kaduna, su suka dawo, su kuma waɗancan suka raka mu. Ka je ka duba ka gani. Bayan mun shiga har Ƙaura Local Government, mun je inda za mu bakwalta mu shiga daji, ba mu yi tafiyar kilomita 3 ba a cikin daji motocinmu duka suka tsaya. Ka zo ka ga yadda malam da kanshi yake tura mota yake shiga cikin ruwa, da shi da su Imam Yusuf, da shi da su Albanin Gombe, da su da su Dr. Abdulhamid As-Sunna, suna tura mota cikin wahala cikin ruwa. Ƙarshe motar makalewa ta yi, Haka muka aje motar, muka yi tafiya a kafa mai nisa, har aka samu mashina suka zo suka kwashe mu. Mun yi tafiya ta fita kilomita 10 a mashin, a mashin. Sannan mu je an yi nasi. Shin da a bayar da kuɗin fansar da a bayar yanzu waɗannan mutanen, a yi haƙuri ne. To na gyara, na gani mutane a riƙa gaya mu a comment da Allah. Na gode. In ban da jahilci da ke damun mutanenmu, wani ya zo yana maganar wai ai waɗannan da aka karɓo mutum 42 nan, wai ai an ba da kuɗin fansar su miliyan 2 biyu, amma sun ƙi sake su, su ne a karɓo. To da in banda kana da ƙiƙi jahili, da a ba da kuɗin fansar su, me yasa ba su bayar da su ba? Mutum nawa aka biya kuɗin su so biyu? Mutum nawa aka kai kuɗin su suka riƙe wanda ya kawo kuɗin, shi ma suka ce sai an kawo kuɗi? Mutum nawa suka kai kuɗin aka koro su, aka karɓi kuɗin kuma aka ƙi saki? Amma yanzu an karɓo, maimakon mutane su gode ma Allah, su ce alhamdulillahi, mun babba da kuɗi ma a saki mutanen nan, ba a sake su ba, yau gashi kwamiti ya karɓo su. Ka dubi yadda muka karɓo bayan Allah nan. Tun ƙarfe 9 na safe suke tafiya a ƙafa, sai ƙarfe 5:15 suka zo inda mu ɗauke su, inda muka yi wa'azi daban, muka tattauna, muka yi maslaha daban, muka roƙe su abin da muka roƙe su na al'umman nan daban, inda suka kawo mutanen daban, inda suke aje mutanen daban. Tun ƙarfe 6 na safe, wani yana tunatar da ni, ba ƙarfe 9 ba, tun 6 na safe aka taho da su, amma sai ƙarfe 5:15 suka zo. To yanzu wannan ka gaya min, ta ina za a kare wannan matsalar? Sannan yanzu kai, tunda babu uwarka a cikin mutanen nan, babu ubanka a ciki, babu matarka a ciki, babu ɗanka, babu wani naka a ciki masoyinka, shi yasa kake ganin sulhun bai da amfani. Yanzu su waɗannan mutum 52 da muka karɓo, su da ƴan uwansu da iyayensu sun san amfanin shi ko ba sani ba? Abin da gwamnati ta kasa yi musu, gwamnatin jihar Zamfara ta san an kama su, akwai mai wata 7, akwai mai wata 4, akwai mai wata 3, akwai masu wata 2. Duk yankin, duk al'ummar yankin sun san akwai mutanenmu a gurin mutanen nan. A jiha local government ɗaya muke, a jiha ɗaya muke, ƙasa ɗaya muke. Kowa ya kasa abin da zai yi, kowa ya gagara abin da zai iya yi, kowa ya kasa. Gwamnan jiha ya ga bidiyon da mu gani, ya ɗaga mana hankali, amma daga lokacin da ai bidiyon zuwa yanzu bai iya wani abu a kai ba, bai iya karɓo su ba. Jami'an tsaron sun gani, sojojin sun gani, kowa ya gani, amma ba a iya ba sai ta hanyar wannan maslahar da sulhu. Cikin wanda suka yi magana halin da suke ci, suka koka a bidiyon farko, har cikinsu akwai wanda muka karɓo, gashi nan muna da bidiyonsa da hotonsa da komai, mun karɓo su. Matan da ai magana masu ciki kusan su uku, mun taho da su. Ƙananan yara da iyayensu mata sun mutu a gurin, mun taho da su. Yanzu wannan ba alkhairi ba ne? Gwamna ya bar mutane sama da wata 7, gwamnati, sojoji sun bar mutane sama da wata 7, 'yan sanda kowa sun bar su, amma dalilin kwamitin nan na sulhu an haɗu da jami'an tsaron da waye, an shiga, an fito, an ceto waɗannan rayukan. In kai baka san amfanin sulhu ba, dan kana kwance a garinku a gidan matarka, su waɗannan da muka karɓo ana ba su abinci sau ɗaya, ana gana musu azaba, sun koma skeleto. Su sun san alkhairin wannan abin. Ƴan uwansu na mutuwa saboda yunwa suna kallo. Yau mun karɓo su, sun ga alkhairin abin ko ba sani ba? Don Allah ka tambaye su, su sulhu alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Su yanzu wa sulhu khair har sai ka fassara musu, har suna buƙata. Amma mutane hassada, zagi, cin mutunci. Ka duba lokacin da muka karɓo su muka fito mun zo gari, ƙauyukan nan duk da suke kan hanya, kowanne gari mu zo wucewa suna ɗaga mana hannu, suna jin daɗi, suna ta alkai, sun ji daɗi, an fito da su, an fito da su. Gari duka sun fita, maza da mata, yara da manya, an cika bakin titi ana ta musu barka da fitowa. Muna kuka, muna kuka muku, muna kukan daɗi. Ka zo ka ga yaran nan, ruwa muke ba su, ruwa, cikinsu ya kulle da bai iya karɓar ruwa, ya kulle da bai iya karɓar ruwa. Amma mutane kuna nan kuna zagi.
Kuna nan kuna suka. Har mu shiga dajin nan, har mu fito da su, har mu zo da su Abuja. Na rantse da Allah, da tafiya ta da dawowa ta, babu wanda ya tura min ₦10 har shigar da su da muka yi, har muka kawo su garin Abuja. Amma kuna nan kuna mana sharri, kuna nan kuna mana kage, kuna nan kuna cin amanar mu. Ana ba mu kuɗi za mu zauna mu da malaman mu, duk muna gidan haya har yau. Ni ko keke ban da ita ta hawa, gashi nan. Kuɗin da ake kuke faɗan ana ba mu a jaka miliyoyi, za mu zauna a rayuwar da muke yi, banda kuna daƙiƙai wawaye sakararru kawai, matsiyata waɗanda ku hassada take damun ku da ba za ku riƙa auna alhasanatu da asayyi'at ba. Ka kalli ki abin nan, me natijarsa, wanda fa'ida ya bayar? Ba kwa duba masalihu da mafasid. Me maslahar yaƙin nan? Me maslahar sulhun nan? Me matsalar yaƙin nan? Me matsalar sulhun nan? Wace nasara yaki ya cimma? Wanda nasara sulhu ya cimma? Ba za ku lissafa ku duba ba? Da fara yakar Turji, da fara yakar Dogo Gide, da fara yakar wane ne, wace nasara aka ci? Da fara sulhun nan yau kwata-kwata wata 11, shi ma wacce nasara aka samu? Ku auna mana da idon ku, tunda ku ba makafi ba ne. Haka mu karɓo bayin Allah nan, haka mu taho da su cikin dare, soja, motar soja biyu gaba biyu baya. Da mu zo Kaduna aka ƙara mana da DSS guda biyu, motar su DSS guda biyu. Haka mu kawo su asibiti direct. Wani ma yana complain wai dan me za a taho da su Abuja? Wawa jahili, duk jahilci na damun ku, daƙiƙai kawai. Kaga yadda mu karɓo su, mutumin da ruwa baya iya shiga ta hanjinsa, akwai wanda bai iya miƙewa saboda yunwa, dole a kawo su asibiti. Su samu lafiya tukuna. Amma kun zo kuna zagin mutane. Zan tafi gaba ta gaba saboda lokaci. Gaba ta gaba sai zargi. Wani bidiyo da ya fito na zargi, akwai wani kilif na bidiyo wanda ya fito na zargi, wanda na ga wasu tsinannun malamai har da su suke yada abin, ana sharing. Akwai wani wawan yaro sakarai da uwarsa ta asara haihuwarsa, Bashir Asalafi daga Zaria. Wato shi wata irin bakar hasada ta malam yake a zuciyarsa, jira yake kis ya ga wani abu akan malam sai ya fito yi rubutu ko ya fito yi magana. Kuma sai ka mutu da bakin cikin Malam Asadus Sunnah Bashir Asalafi, sai ka mutu da bakin cikinsa a ranka, a zuciyarka. Kana ji kana kallo za ka mutu da bakin cikin Asadus Sunnah. Tsinanne kawai. Allah ya tsine ma albarka. Uwarka ta yi asara haihuwarka wallahi, matsiyaci. Wai Malam Asadus Sunnah ya fito yi bayani wannan kuɗin da ake sa mai a jaka. Kai yanzu a matsayinka na malamin addini zaka iya bada shaida tsakaninka da Allah wannan kuɗi ne ake sawa a jaka, ake sawa a bayan mota, kawai dan an ɗauko jaka an sa a bayan boot? Wanda kana da ƙiƙi, wawa ɗan mahaukaciya, uwarka ta yi asarar haihuwarka. In yan TikTok, yan social media sun zo sun yaɗa abu, kai sai ka zo ka ɗauka kana malamin addini. Kai da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yanzu a musulunce ko ka samu mutum a ɗaki da mace, dalili ne a matsayinka na kai malami ka fito ka ce zina suke yi? In kana zargin mutum kawai da kuɗi dan an sa mai a jaka, baka gani da idon ka ba, baka tabbatar da adadin kuɗin ba, baka ga lokacin da ake sa mai kuɗin ba, sai ka zo ka ce kuɗi ne ake sa mai a matsayinka na malami? Bashir Asalafi, wani irin karatu kai ta sama haka? Ko uwarka da hauka ta haife ka, ko nonon akuya ta shayar da kai? Nonon akuya ta shayar da kai. To bari ka ji, duk wanda ya ce wannan jakar da ake sawa kuɗi ne, ya sani sai ya tsaya gaban Allah ya bada wannan shaidar. Tunda bai ga adadin su ba, bai ga abin da ake sawa ba. Duk za mu fita, bari ka ji, muna fita da abubuwa kamar haka. Jahili, ko wannan fitar mun fita da irin wannan jakar. Kuma waɗannan yaran da muka karɓo, ka tambaye su, da mu zo inda muka same su, me muka fara ba su? Shine biredi. Mukan sa biredi saboda su mutanen daji suna son biredi. Sannan A wannan lokacin da kake gani, littattafai ne mukan je musu, littattafai na karatu. Mafi yawancinsu da yawansu wasu sun yi almajiranci, wasu sun yi kaza, wasu kuma ana ƙoƙarin a karantar da su. Akan tafi da littafin ƙawa'idi da ahalari, kamar yadda Dr. Ahmad Gumi ya fara shi, har malamai sai da ya kai musu da azumi suka yi musu tafsirai. Wannan yasa daga cikin raye wannan sunnar ana zuwa musu da littattafai don su yi karatu, wanda kuma akwai tsari na za a tuttura malamai gurare daban-daban don a dawo da mutanen nan kan hanya, kan tafarki. Amma kuma kuna shari. Sannan yanzu ka kaddara ma kuɗin ne aka sa a cikin jakar, to sai me? Kai Bashir Asalafi, sai me? Ka san dai tafiyar da za a yi yanzu, har yau ma yana Zamfara. Ka san dai tafiyar da za a yi irin wannan, dole za a sha mai, dole za a ci abinci, dole akwai uzurruka na kuɗi. Alal aƙalli da motocinmu da motocin jami'an tsaro, alal aƙalli akan yi mota shida zuwa bakwai. Yanzu na faɗa cewa mota huɗu ne suka rako mu daga Zamfara, mota huɗu na sojoji gaba, mota huɗu baya, mota biyu baya, mota biyu gaba. Sannan ga na DSS da muka ɗauka a Kaduna, wannan sai da muka yi full tank a Gusau, duka motocin da namu guda uku. Bayan mun yi full tank daga can kuma muka kuma da mu zo Kaduna kuma na DSS sai da aka ƙara yi musu full tank. Harkar tana buƙatar kuɗi ko ba ta buƙatar kuɗi? In an sa kuɗi sai me? Sai me? A ɗauka a ba mawaƙi, a ɗauka a ba makaɗi, duk bai zama matsala ba. A ɗauka a ba 'yan fim, duk kuɗi bai zama matsala ba. A ɗauka a ba malamin addini shine sai ka fito kai magana. Matsiyata, mahassada, tsinannu da Allah ya tsine muku albarka. To an karɓi kuɗin, sai me? Sannan yanzu malam inda yana wannan aiki illegal ne, da ya ce ya je gun Bello Turji, da ku fito da bidiyon ana zargin sa da kuɗi, da ku fito da kaza da kaza, ai da ya kamata tuna an kama shi. Amma ku gane cewa aiki ne ake yi wanda ya shafi al'umma da yaddar kowa.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.